Masu sauraro, inna lillahi. Nan dai kamar yadda kuke gani shine wucewan harsashai kenan a birnin Tawa da daddare. Mun kashe sautin cikin bidiyon na karan harbe-harben ne dai saboda dalilai na tsaro. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda 'yan tada kayan baya suka sake kai wani mummunar farmaki zuwa cikin birnin Tawa da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda wasu rahotanni suka bayyana akan cewa hatta iyafar ɗin da ke cikin birnin Tawa sai da suka kai harin, inda kuma wasu mutane da dama ke ci gaba da bayyana irin yadda 'yan tada kayan bayan suka kai wannan mummunar farmakin. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, inda Allah ya taimake sojojin ƙasar, Allah ya ba wa sojojin ƙasar nasara suka fatattake 'yan tada kayan bayan, domin tun misalin ƙarfe 3 'yan tada kayan bayan suka afkawa cikin wani yanki a birnin Tawan. Sai dai masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma yin sharing. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wasu 'yan tada kayan baya sun sake afkawa garin Tawa da tsakan dare kamar yadda a kwanakin baya suka afkawa birnin na Yamai da daddare. 'Yan tada kayan bayan sun afkawa wasu yankuna a cikin babban birnin Tawa da ke a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da misalin ƙarfe 3 na dare. Babban abin takaici ma shine a daidai lokacin da ɗaukacin al'ummar musulman Tawa suke zuwa masallaci domin roƙo da kuma yin maula kai tsaye ga gurin su Allahu subhanahu wata'ala da neman tsira da neman dacewa, amma wayannan 'yan tada ƙayan bayan ba su duba albarkacin wannan wata mai albarka ba, sannan ba su duba albarkacin irin yadda mutane ke dandazo zuwa gurin Allahu subhanahu wata'ala domin su yi masa roƙo na gafara ba. 'Yan tada ƙayan bayan suka shigo suka gudanar da wannan mummunan ta'adi a cikin birnin Tawan. To sai dai kuma da ke da misalin ƙarfe 3 na dare ne dai 'yan tada ƙayan bayan suka kai harin, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji jami'an tsaron sojojin da kuma wasu jami'an tsaro a yankin Tawan an samu nasarar daƙile wannan mummunan harin da 'yan tada ƙayan bayan suka kai. Sannan wasu rahotanni da muke ƙara samu sun bayyana kan cewa hatta iya faɗin birnin Tawan sai da 'yan bindigan, sai da 'yan ta'addan suka kai hari nan, amma sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji ba wani barna ko kuma mu ce ba wani ta'adi suka yi ba. Sannan kuma sun gamu da fushin zakuna, ma'ana dai sun gamu da fushin jami'an tsaron ƙasar ta Tawa, inda tuni dai aka samu nasarar fitattaka su, wanda harin da suka kawo gaba ɗaya ko awa ɗaya ba su yi ba, inda jami'an tsaron ƙasar ta Nijar ɗin suka samu nasarar fitattaka su. Sai dai kuma kafin nan dai haɗo muku wannan rahoto da yake an yi abu ne da tsakar dare da misalin ƙarfe 3 na dare, ba mu samu jin cikakkun wasu rahotanni kai tsaye ga hukumomin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba. Amma ku ci gaba da bibiyan mu, zuwa an jima kaɗan insha Allah za mu kawo muku cikakken rahoto akan wannan mummunar farmaki da 'yan tada ƙayan bayan suka sake kaiwa cikin babban birnin Tawa da ke a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin kawo haɗa wannan rahoto babu wani asarar rayuka daga al'umma, sakamakon dai ba mu ji wani sakamako a hukumance ba, shi yasa ba za mu iya bayyana muku akan cewa 'yan tada ƙayan bayan ga irin ta'adin da suka yi ba. Sakamakon harin sun kai shi ne da misalin ƙarfe 3 na dare. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji dai zakwakwaran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin sun samu nasarar daƙile wannan mummunar farmakin, wanda kuma ana sa ran cewa tabbas daga cikin 'yan tada ƙayan bayan an rasa rayuka, yayin da kuma wasu suka gudu da harbin raunuka a jikinsu. Duk da dai har yanzu dai ba mu samu asalin rahotannin a hukumance da irin yadda jami'an suka samu nasarar fatattakan 'yan tada ƙayan bayan ba, amma dubbannin al'umma da suke mazauna garin Tawa sun tabbatar mana da harin da 'yan tada ƙayan bayan suka kai da misalin ƙarfe 3 na dare. Wanda kuma in ba ku manta ba, kwanakin baya dai an kai makamancin irin wannan hari a filin sauka da jiragen sama da ke a birnin Yamai, wanda har gwamnatin Nijar ɗin ta zargi Faransa da Benin da kuma Ivory Coast da hannu a harin da aka kai musu a Yamai. In ba ku manta ba, a wancan lokaci gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta zargi ƙasashen Faransa da Benin da kuma Ivory Coast da ɗaukar nauyin harin filin jirgin saman birnin Yamai, yayin da gwamnati ta kuma gode wa Rasha wadda ta ce da taimakonta ne aka samu daƙile yunƙurin harin. Tabbas ƙasar Nijar har yanzu dai 'yan tada ƙayan baya suna ci gaba da yau ƙasar Nijar bita da ƙulli, amma babban matsalar ba daga 'yan tada ƙayan bayan ba ne.
Akwai waɗanda suke taimakawa 'yan tada ƙayan bayan, saboda hatta wannan hari da aka kai cikin birnin Tawa dole akwai hannun wasu a ciki, kuma insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Yasa dai masu sauraro muke so a cikin wannan goma ƙarshe dan Allah da ku tsaya tsayin daka wurin ci gaba da roƙon zaman lafiya a ƙasar Nijar, Najeriya, Kamaru da Chadi, Mali da Burkina Faso da sauran yankin ƙasashen yamma, da kuma ci gaba da yawa musulman duniya fatan alkhairi da fatan dacewa da kuma fatan samun nasara. A wancan lokacin dai shugaban ƙasar Nijar ne da kansa ya zargi ƙasashen guda uku akan cewa suna da hannu a harin da aka kai musu. Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya kwaci mulkin ƙasar bayan hamɓarar da gwamnatin fararen hula a juyin mulkin da ya jagoranta cikin watan Yulin shekara ta 2023, kuma tuni da 'yan ƙasa suka fito da kwarkwatansu suka mara Abdurrahman Tchiani baya. Ya yi wannan zargi ne a jawabin da ya gabatar a gidan talabijin a ranar Alhamis, a wancan lokaci da 'yan tada ƙayan bayan suka kai hari filin sauka da tashin jiragen sama a birnin Yamai. Shugaban na Nijar ya ce shugaba Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, da kuma Patrice Talon, shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin, da kuma Alassane Ouattara, shugaban ƙasar Ivory Coast, suke da hannu wajen kitsa kai wannan hari da ya tashi hankalin jama'ar birnin na Yamai. Kun dai san haka kawai dai shugaban ƙasa ba zai fito yana zargin wasu ƙasashe ba matuƙar idan bai da hujjoji. Duk da dai ƙasashen guda uku sun fito sun ce wannan zargin da Abdurrahman Tchiani yake musu, wannan zargi zargi ne mara tushe tunda bai da wasu cikakkun hujjoji, tunda bai bayyana cikakkun hujjojinsu ba, kamar yadda ƙasashen guda uku suka yi kira ga al'umma da a yi watsi da wannan zarge-zargen da shugaban ƙasar Nijar ɗin ke musu. Sai dai kuma al'umma da dama sun nuna goyon baya kai tsaye da irin kalaman da Abdurrahman Tchiani ya faɗa akan irin zarge-zargen da yake wa ƙasashen guda uku, wato Alassane Ouattara da Emmanuel Macron da kuma Patrice Talon. Kamar yadda kafofin yaɗa labarai na ciki da wajen Nijar suka rawaito, jagoran mulkin sojin bai bayar da kowace hujja don mara baya ga ikirarin nasa wajen tabbatar da hannun ƙasashen uku a wannan harin ba. Tun bayan wannan jawabi na daren ranar Alhamis, ilahirin ƙasashen uku suka fara mai da martani ga gwamnatin sojin ƙasar ta Nijar. To amma su ma dai martanin nasu, al'umma dai ba su ɗauki martanin nasu da wani tasiri sosai ba, saboda musamman ma al'ummar Nijar suna ganin cewa tabbas Abdurrahman Tchiani kalaman da ya faɗa yana kan daidai, domin 'yan Nijar su ne kaɗai suka san irin asalin yadda suke fuskantar matsaloli daga waɗannan ƙasashe. Kafin wannan zargi daga Abdurrahman Tchiani, sai da jagoran mulkin sojin ya ziyarci filin jirgin saman Diori Hamani da hararen suka faru, wanda ke da tazarar kilomita 10 daga fadar gwamnatin ƙasar. In ba ku manta ba, a daren ranar Laraba wayewar Alhamis ne aka riƙa jiyo ƙarar musayar bindiga da kuma fashewar wasu abubuwa da ake zaton bam ne a filin jirgin, wanda ministan tsaro Salifu Modi ya ce an ɗauki tsawon mintuna 30 gabanin nasarar daƙile wannan harin da 'yan tada ƙayan bayan suka kai a wancan lokaci. Ministan tsaron na Nijar ya ce yayin wannan har-haren, wanda dakarunsu da taimakon dakarun Rasha suka mayar da martani da ruwan harsasai ta sama tare da daƙile 'yan ta'addan, sojojin ƙasar huɗu ne dai suka samu raunuka, yayin da suka yi nasarar kashe mahara akalla kusan mahara 30 cikinsu, wai kusan mahara 20 cikin maharan da aka samu nasarar kashewa har da wasu Faransawa. Inda wasu kafafen yaɗa labarai suka bayyana kan cewa an samu nasarar kama wasu daga ciki, wato a harin da aka kai a birnin Yamai kenan, kamar yadda gwamnatin suka tabbatar. To insha Allah wannan hari ma da aka kai a birnin Tawa, muna sa ran cewa tabbas an kashe 'yan tada ƙayan bayan, kuma muna sa ran cewa tabbas an kama wasu. Yasa muke so da Allah da ku ci gaba da bibiyar mu, zuwa an jima kaɗan za mu kawo muku cikakken rahoton abubuwan da suka faru, yadda idan muka samu cikakkun rahotannin, saboda a yanzu haka ma muna da wasu rahotanni da al'umma suka ta bayyana mana, to amma kuma ba mu so mu kawo su ne saboda ba mu da tabbaci a kai. Mun kawo muku harin ne da aka yi cikin birnin Tawan saboda muna da tabbaci, al'umma da dama da kafofin sada da kafofin mutanen da muka yarda da su sun tabbatar mana da cewa eh, an kai harin da misalin ƙarfe 3 na dare a cikin birnin Tawa, domin ga bidiyoyi da dama suna yawo, kamar yadda mu muka fara sako muku kaɗan daga cikin irin bidiyoyin a farkon wannan rahoto. Zuwa anjima za mu kawo muku cikakken rahoto, kamar yadda kwanakin baya ma muka kawo muku cikakken rahoton harin da 'yan tada kayan baya so kai a birni da saukan filin jirgin sama na Hamani Diori da ke birnin Yamai.
Muna roƙon Allah da Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar Nijar. Allah ya ci gaba da tonon asirin 'yan ta'adda da masu goya musu baya.